Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Jawad kashi na 7. A fusace Yarima Jawad ya nufi fat ɗinsa, banda tafasa babu abin da zuciyarsa ke yi. Banka ƙofar shiga fat ɗin nasa yayi da ƙarfi. Bala da ke zaune ne yana kallo ya miƙe a firgice yana duba hanya. Gani Yarima Jawad ne a fusace ya sanya ya tattaro natsuwarsa ya bi shi da idanu. Jawad kam bai bi mata kan Bala ba, ya nufi bedroom. Jikin Bala ya sanyi don ya san ba ƙaramin abu ne ke ta farfasa ran Yarima Jawad ba. Bai kammala tunanin abin da ya samu Jawad ɗin ba, ya ji an sake banko ƙofar. Da sauri Bala ya juya don ganin mai shigowar. Arif ne fuskar sa ɗauke da murmushi, wajen Bala ya nufa. Ina sarkin rigima yake? Nuni Bala ya masa da hannu zuwa kuma ɗakin Jawad ɗin. Da haka da sauri ya nufi ɗakin shi ma. A tsaye tarar da Yarima Jawad ɗin sai Safa da Marwa yake. Baƙin ciki da takaicin Zaljamil ya masa katutu a zuciya. Tunanin yadda zai ladabtar da ita yake yi, dole ne sai ya ganar da ita yanzu ba a Qatar take ba, a Najeriya take. Bai san da shigowar Arif ɗin ba sai ji yayi ya dafa masa kafaɗarsa. Ya san waye, don haka ya ƙi juyowa. Wani baƙin ciki ne ya ji a zuciyarsa ganin Arif ɗin, shi duk shi ya jaza masa wannan ɓacin ran. Da bai ce zai je duba Zanjamil ba, ai da haka bata faru ba. Haba Yarima Jawad, dan sarki guda ɗaya tilo, Yarima mai jiran gadon kuma mulki. Cikin lion voice Jawad ɗin ya buga ma Arif wata irin tsawa. "It's okay Arif, please leave me alone. Me kake buƙata kuma?" Bayan jawowa da kai aka ɓata rai a harara kuma ya kuma maka Arif ɗin, sannan ya zauna a gefen gadonsa. Dafa kansa ya don ji yayi ma yana sara masa. Ba ya son ɓacin rai, shi ya sanya kuma baya shiga sabgar kowa. Murmushi Arif ya ganin yadda Yarima Jawad ɗin ya ɗauki zafi. Don haka ya yanke shawarar tafiya ya bashi waje ko ya samu sanyin zuciyarsa. "Na tafi Jawad, sai gobe," Arif ɗin ya faɗa bayan ya nufi ƙofa. Jawad bai ɗaga kansa ba, ballantana kuma Arif ɗin ya sa rai zai tanka masa. Fita ya ja ƙofa, Bala kuma na tsaye bakin ƙofar. Ya kasa shiga ɗakin, ganin Arif ɗin ya fito ya sa shi gyara tsayuwa. "Yallaɓai, me ya samu uban ɗaki na?" Murmushi Arif ɗin ya kasan Jawad ɗan rigima ne sai da lallaɓawa. So shi da Zaljamin ne, yarinyar Uncle Aliyu. Nan Arif ya kwashi labarin abin da ya faru ya faɗa ma Bala. A jiya zuciya Bala ya sauke, Na gode yallaɓai, yanzu ina zaka je ni?" "Gida," Arif ɗin ya faɗa yana tafiya. "Ka gaida gida yallaɓai." "Okay Bala, na gode." Da salama Bala ya shiga ɗakin, Yarima Jawad bai amsa masa ba. Don haka ya nufi toilet don haɗa masa ruwan wanka. Bayan ya kammala ne ya sanar da shi. Still Yarima dai Jawad bai amsa masa ba. Don baya son magana, miƙewa ya nufi bathroom ɗin. As usual Bala dai ya ɗauko Yarima Jawad kayansa ya ajiye gefen gadon, ya kuma nufi kicin don haɗo masa abinci. Yarima Jawad shirye yake cikin English wears, blue jeans and orange shirt. Kansa kuma ɗauke da pickup, ya kuma yi bala'in yin kyau. Watch ɗin da ke kuma ɗaure a waist ɗinsa ya duba, bedside kuma ya nufa, ya ɗauki phone ɗinsa da key ɗin motar tasa ya nufi falo. Cin karo suka yi da Bala hannunsa ɗauke da tire. Murmushi Bala ya ƙirƙiro, "Yallaɓai, ga abincinka." A yatsine Jawad ɗin ya kalli tire ɗin. A hankali kuma ya furta, "Ba na ci Bala." Ya yi gaba ne abinsa kuma. Bala kau bin sai da ido dai har ya fita daga falon. Fulani Maryam makam ta tsorata amma kuma ta basar ne sosai. Sosai hankalinta ya karkata ga Jawad don fitar da ya san ya fusata ne. Sai dai ta san tunda Arif ya bi bayansa komai zai zo da sauƙi. Zaljamil kam ji ta yi kunya ma ta kama ta. Cikin ladabi ta durƙushe har ƙasa ta gaida Fulani Maryam ɗin, da fara'a ta amsa mata. Ta kuma tambaye ta jiki. Zaljamil ji ta yi kuma zaman falon ya ishe ta, don haka ta nufi bedroom ɗinta. Sosai sosai ta shiga da na sani ihun da ta yi, duk kuwa da cewa ba wai tana sane ba ne ba, tsorata ta yi. Fita Yarima Jawad a fusace ta shiga tunawa. Oh my God, ta san ihu ne ya ɓata masa rai. Kwanciya ta a gadon nata. Tana kallon silin kuma a hankali bacci ya awon gaba da ita. Duk da uwar yunwar da take ji ma sai ta ji ta ƙoshi. Mom da Ami ne zaune a falo suna hira yaushe rabo, amma kuma hankalin Ami ya karkata ga Jawad. Ta santa da muguwar zuciya, ta san yana can yana kuma fushi. A daddafe suka kammala hira, Fulani ta nufi fat ɗinta da kuyanginta. Aika ta a kira mata Jawad. Dan aiken ya dawo da bayanin Jawad baya nan.
Hankalinta ya kuma tashi, don haka ta ɗauki phone ɗinta ta fara neman layin nasa. Wayar ya shiga, sai dai kuma bai yi picking ba, haka ne ya ƙara tashin hankalin Fulani. Yarima Jawad ne a wani katafaren garden wanda ya ci kayan fruits da kuma korayen bishiyoyi. Zaune yake a ƙasa kan grass carpet, iska mai sanyi da kuma daɗin ƙamshi na kaɗawa sosai, ya ji daɗin zaman nasa a wajen. Jiya duk baƙin cikin da ke ransa kuma ya yaye, nishaɗi yake ji. Sai dab da mangariba ne ya bar garden ɗin ya nufi wani babban mall. A lokacin ya tuna da phone ɗin nasa da ya bari a car ɗin. Don haka da saurinsa ya ɗauka ya duba, 50 missed calls ne ya gani. A razana kuma ya danna don ganin waye. Ami ya faɗa kuma a bayyane. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, zuciyarsa kuma ta damu, ta san abin da ke faruwa. Ammi ta masa wannan miss call ɗin. Juyawa kan motar ya don baya jin zai iya ma zuwa mall ɗin. Wani wawan gudu ne yake yi a titin, burinsa ya gan shi a gida. Yana isa gida kan part ɗin Ami ɗin ya nufa. Tun daga falo ya fara ƙwala mata kira. "Ammi, Ammi, Ammi, where are you, Ammi?" Sauri ta miƙe da ta nufi falo ɗin jin muryar Jawad. Dama zaune take ta kuma buga uban tagumi tana tunanin inda Jawad ɗin ya shiga da ya kasa kuma ɗaga kiran nata. Tana fitowa ta rungume shi, yaɗi kuma da sauƙi ajiyar zuciya. Kuyanginta kam tuni suka yi waje don ba su guri. Breaking hug ɗin yayi Yarima Jawad yayi, ya kama hannunta suka kuma zauna a two-seater da ke falon. "Amina, me yake faruwa ne na ga miss call ɗinki da kuma yawa haka?" Kallon sa Ami ta bata kuma gano ɓacin rai a tattare da shi ba, sai ma damuwa. Haka ne ya sanya ta gane ya sauko daga fushin da yake yi. Murmushi ta, "Babu komai Jawad, kawai na aika a kira mini kai ne, aka ce man baka nan, shi ya sanya na neme ka. Na ji a ina ne kake?" Murmushi ya haɗi kuma da kama hannunta. "My Ammi, ki daina ɗaga hankalinki a kaina. I'm not a small boy. Kuma na ma manta phone ɗina ne a mota, that is why ban ga call ɗinki ba akan lokaci, okay? My Jawad, please ka dinga yayyafa ma zuciyarka ruwan sanyi. Ka rage saurin fushi, bashi da wani amfani, kaji?" Gyaɗa kai yayi, ya kuma gane inda magana ta ta dosa, amma ya share. Watch ɗinsa ya duba jin kiran sallar magariba. Da haka ya miƙe ya yi ma Ami sallama ya kuma nufi masjid. Bayan sati 2, Yarima Jawad ya yi tafiya zuwa Egypt, dad ɗinsa ya tura shi ganin lafiyar kamfani ɗinsu da ke can. Arif kam ya samu damar zuwa gidan don samun haɗuwa da Zaljamil. Yau ma kamar kullum, tafe yake cikin motar tasa, sanye kuma yake da manyan kaya. Shadda milk color ce, kansa kuma babu hula. Kamshi mai daɗin gaske ne ke tashi a jikinsa. Driving yake yi cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Wani bash bakery ne ya shiga ya siyo snacks da kuma ice cream. Tsarabar Nawal ce, don ya san tana son irin ice cream and ya kuma ga yanayin shakuwarsu da Zanjamil. Direct part ɗin su Zanjamil ɗin Arif ya nufa. Zaune suke a bakin swimming pool suna wasa da ruwa. Nawal kuma, "Nawal, ina son na iya Hausa, gashi kuma ke ma na ga baki iya sosai ba. Ballantana ki koya min." Dariya Nawal ta yi, "Wallahi kan my aunty, ni ma ba iyawan ne ba sosai ba. Sai dai kuma na fiki." Dariya suka saka gabaki ɗaya. "Okay, haka kika ce ko?" "Yes," Nawal ɗin ta faɗa. "Gashi Uncle Jawad baya nan, da ya koya miki." Shiru Zanjamil ta yi irin ta yi jin sunan Jawad. "Okay, dama guy ɗin nan baya nan ne? Ai na zata ma fushi yayi, shi ya sanya na ga ko wajen mom baya zuwa." Assalamu alaikum. Sallama Arif ce ta katse musu sallama. Da gudu Nawal ta miƙe ta nufe shi tana kuma murna. "Uncle Arif, oyoyo." Leda hannunsa ya saki a ƙasa, ɗaga ta yi cak yana dariya. "Nawal, 'yan mata, kin girma sosai." Dariya ta, "Haba Uncle, duba ni fa." Hancin ta Arif ya ja ya kuma sauke ta. Hankalinsa ya karkata ne ga Zaljamil da kuma duk ta dabirce. Sanye take da English wear, riga mara kuma hannu, sai igiya da ake ɗaurewa a wuyan. Rigar iya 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 gwiwa ce, sai kuma three-quarter pencil. Gaba ɗayan su pink color ne. A kame suke a jikin nata, gashinta kuma zube a gadon bayanta. Wani mugun yawu ne Arif ya kuma ya haɗiye. Zaljamil kuma ta gama tafiya da imaninsa. Jiya ya sha'awar ta ma ta kama shi. Arif kam dama babu dama a wannan fannin. Sai dai ko Jawad bai san yana kuma yana alƙalla da mata ba. Sirrin sanin shi kaɗai ya ɓoye abinsa.
Gaba ɗaya ne ya zuba mata idanuwan shi, a hankali kuma ta miƙa hannu ta inda ta ajiye ƙaramin mayafin da ta fito da shi. Kafin ta kai, Arif ya riga ta ya kai hannunsa, ita ma ta kai. Wani irin shock ta ji ya jin haɗuwar hannun nasu. Da sauri ta saki veil ɗin. Wani killer smile Arif ya sannan kuma ya ɗauki veil ɗin. Matsowa ya dab da Janjamil ɗin ya durƙusa a gabanta. Tuni ƙirjinta ya hau dukan uku uku. Daga idonta ta tana kuma dube-dube cikin faɗuwar gaba. Ganin babu Nawal ne a wajen ya ƙara tashin hankalinta. Murmushi Arif ɗin ya kuma yafa mata veil ɗin a kanta. Jin hakan ya sa ranta ya yi sanyi, ya yi sanyi sanyi. Zama ya kuma a inda take zaune, ya zira kafafun nasa shi ma a cikin swimming pool ɗin. Cikin mamaki ta ɗaga ido ta kalle shi, idanun nasu ne suka ƙara haɗuwa don dama beautiful face ɗinta yake kallo. Wani shu'umin murmushi ne ya yi a hankali ko cikin salonsa na yaudara ya furta, "Zanjamil." Bata juyo ba, ta ci gaba da wasa da zara-zaran yatsun hannunta. Oni Zanjamil, na shiga uku. Waye wannan kuma yake ƙoƙarin shiga rayuwata? Gashi dai handsome, sai dai kuma ya Jawad ya fi shi kyau. My aunty Nawal ta nufo wajen da gudunta, sanyin daɗi kuma Zanjamil ɗin ta ji. Da haka da saurinta ta samu ƙwarin gwiwar miƙewa tsaye. Cikin sassarfa ta bar wajen tana kuma mai jin kunyar ganin da Arif ɗin ya mata. Nawal binta ta yi da kallo, juyawa kuma ta yi. Juyawa ta ga Arif ɗin. "Uncle, dan Allah ka koya ma aunty Zaljamil Hausa. Ta ce tana son ta iya, gashi kuma Uncle Jawad baya nan, da ya koya mata." Murmushi Arif ɗin yayi dan ya samu damar shiga rayuwar Zanjamil. Hannun Nawal ɗin ya kama suka fara tafiya. "Baby Nawal, ki ce mata zan koya mata ɗin, kuma gobe ma za a fara." Wani tsallen murna ne Nawal ɗin ta yi ta kuma rungume Arif. "Thanks Uncle Arif. Allah ya biya ka." "Babu komai Nawal, ai mun zama ɗaya." Sai da kuma suka ƙara sofa ɗin su Zaljamil ɗin ya cika hannunta. Ki je gida Nawal, za mu haɗu gobe. Ki gaida mom kin ji ko?" "Okay Uncle na Arif." Za ta ji da gudunta ta shige fat ɗin. Jawad zaune yake a ofis ɗinsa na cikin kamfanin, fayil ne masu yawa a gabansa. Da ka gansa kuma ka san aiki ya sha kansa. Cikin nuna gajiya ya ajiye wani fayil. Kansa ya daɗe da ya ji wani irin sarawa. Watch ya duba, ƙarfe 9:55 na dare. Tsaki ya ja, wani kuma dare ya yi. Tun 7 daidai na safe yake wajen na yana fama da fayil. Gaskiya banda mai martaba babu mai bashi wannan aikin yayi. Cikin natsuwa ya fara tattara abin da zai tafi da shi ɗin to hotel inda ya kama ɗin. Motar kamfani ce ta kai shi har cikin hotel ɗin. Zaune yake cikin shirin bacci, laptop a gabansa yana typing. Green tea ɗin da ya haɗa ne yake sha. Tunanin Zaljamin ne ya faɗo masa, tsaki ya ja don yana ɗaya daga cikin kuma abin da yasa yake jin daɗin zama a Egypt, don ko fuskarta baya son gani. Yana gama tunaninsa ne ya buga wani tsakin. Ji yayi kuma ransa ma yayi wani ɓaci har yayi wani ɓacin da har ya ma tattara ya kashe laptop ɗin ya nufi gado. Tunda Nawal ta bawa Zaljamil labarin koya mata Hausa da Arif zai yi, ta ji abin bai kwanta mata ba. Ita dai ta fi son ya Jawad ya koya mata. An waye kuma wannan ɗin da yake son shiga rayuwarta? Nawal, wane ne Arif? Dariya Nawal ɗin ta yi ta kuma ɗani cinyar Janjamil. "My aunty, Arif friend ɗin Uncle Jawad ne, kuma aminin sa ne tun suna yara. Uncle Jawad ya yarda da shi sosai. Kowa a masarautar nan ma ya san Arif. Mai martaba sarki mai murabus yana ji da shi ne, yana ci da shi. Ni kaina Uncle Arif yana burge ni saboda yanda ya iya zama da Uncle Jawad. Kin sansa kuma da saurin fushi da kuma iya saurin fushi ga izza, babu mai iya zama da shi sai Arif ɗin. Fulani ma na ji tana ji da shi, don ita duk mai son Jawad mai kama duk mai son Jawad kuma tana kulawa da shi, to fa tana son sa shi ma. Kin ji matsayin Arif a gidan nan." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Da